أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka don ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad na Imam al-Bukhari, wanda karatu an sha hutu, amma cikin ikon Allah gashi mun dawo. To Allah subhanahu wataala ya sanya albarka dukkanin zaman da zami, Allah ya sa mu fahimta kuma mu aiki da abin da muka karanta. Kamar yadda ƴan uwa suka ce, za mu tashi babun ardul Islami ala al-ummin nasraniyya, wanda shine babin da ƴan uwa suka ce za mu tashi. Yace haddathana Abul Walid Hashim bin Abdul Malik قال حدثنا عكرمة بن عمار قال حدثني أبو كثير السحيمي قال سمعت أبا هريرة يقول: ما سمع بي أحد يهودي ولا نصراني إلا أحبني، إن أمي كنت أريدها على الإسلام فتأبى، فقلت لها فأبت، فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: ادعو الله لها، فدعا، فأتيتها وقد أجافت عليها الباب، فقالت: يا أبا هريرة، إني أسلمت. فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: ادعو الله لي ولأمي، فقال: اللهم عبدك أبو هريرة وأمه أحبهما إلى الناس. Wannan kenan. Malam ya ce babun da zai magana akan ardul Islami ala al-ummi an-nasraniyya, babun da zai magana akan ardul Islam, bijirar da addinin Musulunci, tallata addinin Musulunci, alal ummin nasraniya, akan mahaifiya wacce take Kirista. Malam ya kawo hadisi da isnadinsa har zuwa inda shi Abu Kathirin As-Suhaimi yake cewa qala sami'tu Aba Hurairata yaqulu, ya ce na ji Abu Huraira yana cewa ma sami'a bi ahadun, babu wani ɗaya wanda zai ji batuna. Ma sami'a bi ahadun, babu wani ɗaya da zai ji batuna, babu wani mutum da zai ji batuna, yahudiyun, ba yahude ne, wala nasraniyun, ko kuma ba nasare, illa ahabbani, face ya so ni. Wato dukkanin wanda ya ji batunsa zai ji yana son sa. Sai ya ce inna ummi kuntu uriduha alal Islami fata'aba, ya ce mahaifiyata na kasance ina so ta karɓi addinin Musulunci tana ƙi. Yace fa qultu laha, sai na gaya mata dai cewa ta karɓi addinin Musulunci, fa'abat, sai ta ƙi ta karɓa. Yace fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai na zo wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, fa qultu, sai na ce wa manzan Allah: ud'u Allah laha, roƙon mata Allah, ud'u Allah laha, roƙon mata Allah. Fada'a, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a, yayi mata addu'ar.
Fa'ataituha, sai na je mata, in ji Abu Huraira, bayan manzon Allah ya yi addu'a kenan. Ya ce wa qad ajafat alaiha albab, haƙiƙa ta kulle ƙofa gare ta. An gane, lokacin da ya je sai ya tarar ta rufe ƙofa bayan manzon Allah ya yi addu'a kenan. Faqalat, tana buɗe ƙofar kuwa sai ta ce, ya Aba Huraira, ta ce, ya kai Abu Huraira, inni aslamtu, haƙiƙa lallai ni na musulunta. Wato Allah ya karɓi addu'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kuma kawai sai ya garzaya, sai ya ce fa akhbartu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa fa mahaifiyata da kai mata addu'a ta musulunta. Fa qultu, ya ce sai na ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ud'u Allah li wa li ummi, roƙon mana Allah ni da mahaifiyata, roƙon mana Allah. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma abduka Abu Huraira wa ummu, Allah bawanka Abu Huraira da mahaifiyarsa, ahibbahuma ilan nasi, Allah ka sa mutane su so su, Allah ka so yadda mutane zuwa gare su. An gane? To wannan shine dalilin da yasa Abu Hurairah ya ce ma sami'a bi ahadun yahudiyun wala nasraniyun illa ahabbani, babu wani mutum ba yahude ne ko ba nasare da zai ji batuna sai ya so ni, saboda addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. To wannan tarjama babin a zahiri za mu ga kamar mahaifiyar Kirista ce, saboda Imam al-Bukhari cewa yi babun ardul Islami ala al-ummi nasraniyya, ko kuma in muka duba sai mu ga hadisi ɗaya ka cikin babun shine dai wannan. To kaga zahirin tarjamar ya nuna cewa mahaifiyar Kirista ce. An gane, haka zahirin tarjamar babun ta nuna, tunda inda ya kawo wani hadisi to da sai a iya cewa a ciki ne ya istinbatin haka, ko? Amma sai kawo hadisi ɗaya kuma sai ya tarjama babin cewa ardul Islami ala al-ummin nasraniyya. To wannan zahirin wannan tarjama babin zai nuna cewa Kirista ce mahaifiyar. Mu koma abin da za mu fa'idanta da shi cikin wannan hadisin, wa yanda muka yi bayani cewa asali Abu Huraira yana tallatawa mahaifiyarsa musulunci. To wannan ya nuna cewa in ka gane kakka ce a'a ni kaɗai zan tsira, so wani ya gane. An gane, in ka gane dole za ka so wani ya gane. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Yace ka ce wannan ne tafarki na da nake kira zuwa ga Allah ala basira, akan ilimi, shine ala basiratin. Yace ana wa man ittaba'ani. Shi yasa za mu ga ɗaya daga cikin malama Muhammad bin Abdul Wahhab da ya littafin sa ya ambace shi da suna Al-Usul Thalatha, da ya kawo wa'ansu masail a farko ya ce yana wajaba akan mu musan su. Yace mas'ala ta farko shine al-ilmu, ilimi. Yace wa huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dinil islam bil adillati. Yace wannan ilimi shine sanin Allah, dole ne ka san Allah. Yace kuma da sanin annabinsa, dole ka karanta tarihi, ka karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma da sanin addinin musulunci da dalilai. Yace wannan ita ce mas'ala ta farko.
Mas'ala ta biyu sai ce al'amalu bihi, ka fara tseratar da kanka kenan ko aiki da shi wannan ilimin. Dan ilimi mai amfani shine wanda aka yi aiki da shi, shine zai tseratar da mutum gobe alkiyama. Shi yasa daman Qur'ani hujja ne akan mutum ko hujja a gare shi. In yi aiki da shi sai zamanto hujja gare shi, in bai aiki da shi ba sai zamanto hujja a kansa. Allah ka raba mu da wannan. To bayan ya ce mas'ala ta biyu shine aiki da wannan ilimi, ya ce mas'ala ta uku shine ad-da'watu ilaihi, kira zuwa gare shi. Idan kai ka gane sai ka kira wanda bai gane ba ya gane. Kaka ce idan jifa ya tsallake kan mahaifinka ya faɗa kan mahaifin kowa, wannan ba addini ba ne. Wai ko a ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta wai ka shafa naka ruwa, wannan ba a haka. Akwai ukhuwa islamiyya, an gane? Wanda yana daga cikin imani shine ka sowa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka. Yanda kake so ka rabauta shi ma so ya rabauta, yanda ka gane so ya gane, yanda ka fahimta so shi ma ya fahimta. An gane? To kaga shi yasa ya ce mas'ala ta uku shine ad-da'watu ilaihi, kira zuwa gare shi. Yace na huɗu shine as-sabru alal adhafi, haƙuri kan cutar da ke cikin sa, saboda ita gaskiya ita da'awa akwai ɗaci, wani ya saba da al'ada. An gane? Shi yasa yana daga cikin hikima na shari'ar musulunci ba ta watsi da al'adu duka ba. Yana daga cikin ma ƙa'ida ta addini suna cewa al'adatu muhakkama. An gane? Amma al'ada wata bata ci karo da addini ba. Saboda in ka zo ka ce sai kowa ya bar al'adarsa, sai kowa ya bari 100% to wani fa sai dai ya fasa addini. To shi yasa sai shari'a ta sanya dawabit da ƙawa'id na amfani da al'adu da aka samu al'umma a kai, matuƙar ba su saɓa wa addini ba. Saboda idan mutum ya saba da abu, rabuwa da shi aiki ne, aiki ne ja. Shi yasa ake cewa sabo turken wawa. Kafin ya wannan, in mutum ya kafe a wajen, to kai baka isa ka motsa shi ba. To shi yasa lokacin da za ka yi masa kira, shi yasa ake so mutum ya bi hanya mai kyau. Saboda yanzu kana so ka raba shi da wani abu ne wanda shari'a ta ƙyamata, shi kuma ya saba da shi. To in baka bi da wayo ba da hikima, sai a je ba a samu abin da ake nema ba. To shi yasa dole zaka ji jafa'i, sai kai haƙuri. Amma in kai haƙuri kuma za a ci riba. Daga ƙarshe dai mutum zai karɓa, kamar yadda zahirin wannan hadisin ya nuna mana ko? Ai Abu Huraira ya faɗi cewa yana bijirarwa da mahaifiyarsa musulunci tana ƙi. An gane? Zai gaya mata ta ƙi. Amma kaga ai bai ce a'a tunda na gaya mata ta ƙi. A wani lokacin ma ta faɗi mummunan magana ga addinin musulunci, amma haka zai yi haƙuri ya jure. Wani lokacin ma ta faɗi kakkausan magana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma haka zai ci gaba ya jure, saboda shi ya san tsiran da ke ciki, ya san alkhairin da yake ciki, ita bata sani ba. Kamar yadda ake cewa al-insanu aduwwu ma jahila, shi mutum maƙiyin abin da ya jahilta ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya je garin Ta'if, suka ƙi karɓar da'awar, suka haɗa shi da wawaye da yara, suka ringa jifansa, suka fasa masa kai, jini ya ta kwararowa har takalminsa ya manne da tafin ƙafarsa. Amma me yake cewa? Yana cewa Allah ka shirye mutane na, ba su sani ba ne. Saboda ƙa'ida al'insanu aduwwu ma jahila. Haka idan mutum ya fahimta kuma sai ka ga yana ta tunanin abin da ya yi, sai ya ringa ganin ya yi kuskure. To amma kafin ya fahimta ɗin dole a yi haƙuri. Shi yasa to kaga wannan kenan, wannan hadisin. Kamar yadda wato aka yi bayani cewa da ya zo ya same ta ta kulle ƙofa.
Yana jin ƙarar ruwa ta ciki, ashe wanka take na shiga musulunci. Ya zo ya tarar da ita ta kulle ƙofa, ashe wanka take saboda ta bayyana addinin musulunci. Kuma bayan kafin wannan lokaci tana faɗin kakkausan magana ga addinin musulunci, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi yasa Abu Huraira ya je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuka saboda abin da mahaifiyarsa take faɗi ga addini, ga kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, har ya nemi manzon Allah ya yi mata addu'a. Wanda kwatake Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah, shine da ya roki Allah koma wanda zai gida, kawai sai ya same ta ta kulle ƙofa, nan ya ji ƙarar ana watsa ruwa ta ciki, wanda tana gamawa tana buɗe ƙofa kawai sai ta shaida da kalmar shahada. An gane, ta shaida cewa annahu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wanda Abu Huraira ya ƙara zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kuka. Da ya je yana kukan baƙin ciki, sai kuma yanzu sai ya koma yana kuka na farin ciki cewa ga abin da mahaifiyarsa ta yi. Shine sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi masa addu'a da shi da mahaifiyarsa, kuma ya yi. Shi yasa yake cewa babu wani mutum da zai ji batunsa, ba Yahude ne ko ba Nasare, sai ya ji yana son sa, saboda addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wanda abin da za mu fa'idanta ko mu ciro cikin wannan hadisin shine amsa addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda daman Annabi sallallahu alaihi wasallama abin amsawa ne gurin addu'a. In dai manzon Allah ya yi addu'a, to Allah zai amsa. Kuma wannan alama ne daga cikin alamomi na zamantowarsa annabi, cewa in ya roƙi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa. Kuma gashi wannan hadisin shi ma kaga akwai mu'jiza daga cikin mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa yayi addu'a ga baba Abu Huraira, kuma take Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa wannan addu'ar, ta karɓi musulunci. Sa'annan a cikin wannan hadisin za mu fahimci kwaɗayin ɗa akan musuluncin mahaifiyarsa, cewa ta karɓi addinin musulunci. Kwaɗayin Abu Huraira ne yasa ya ringa naci yana yi mata tallan musulunci saboda ta tsira, ya tsira gobe alƙiyama. Saboda kwaɗayin ne ma har ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a gare ta saboda ta rungumi addinin musulunci ta tsira gobe alƙiyama. Kaga wannan hadisin ya nuna mana yanda ake so ɗa ya yi kwaɗayin shiriya ga mahaifinsa don ya tsira, shi ma ya tsira gobe alƙiyama. Shi yasa kaga Annabi Ibrahim ya fara kiran babansa ko ya ce ya abati inni akhafu ay yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Kaga saboda yana tsoro kada mahaifinsa ya halaka. Kaga cikin wannan hadisin ma akwai nuna yanda ake so ɗa ya kwaɗayin shiriya ga mahaifinsa kuma ya bi a hankali. Dan Abu Huraira ai tana faɗin kalmomi, ai bai biye ba ko? Kaga wannan ya nuna kenan duk lokacin da kake magana da babba to sai ka kiyaye. Dan wata ran zaka zo gaskiyar ka zo da ita, amma in ba haka ba sai ka koma kai ne baka da gaskiya. Dan shi babba ko da abu ake da shi, shi yasa nake gaya wa ƴan uwa, ko da irin mas'ala ce ta karatu ta gudana tsakanin wani babba da kai da kake yaro, to sai ka bi a hankali, sai ka bi a hankali. Saboda za ka zo kai awa ɗaya kana kawo hujjoji, amma kana haɗawa da cin mutunci ko zagi ko ga wani abu, to duk ka rusa abin da ka faɗi. Yanzu ba gaskiyar da ka faɗi za a ringa gani ba, cewa za a yi ai ba shi da kunya, ce ai yayi zagi.
To wannan shi yasa na yi wannan wayan, amma duk da haka ni ma in aka samu wannan, ni ma ana cewa na yi zagi. Amma tun da kai ka san ba kai zagin ba, gaskiya ka faɗi, ai ba za ka waiwayi wannan abu ba. To in ba ka da wayo, sai ka zo ka ƙare awa 1, awa 2, amma abin ba zai amfani ba, saboda ka haɗa da wa'insu kalmomi miyagu, ka haɗa da rashin kunya. To wanda shi ma babban in yana da wayo, in ya tashi kuma sai ka ga ba zai waiwayi abin da kake faɗi ba in baya son gaskiya shi ma. Don shi wani babban ko da kai masa rashin kunya, abin da ke dubawa gaskiya ka faɗi. Don haka yanzu zai manta da irin hanyar da ka bi, kawai sai karɓe ta. To shi ma wani babban in baya son gaskiyar, duk abin da za ka faɗi ba zai magana a kai ba, kawai sai ya tsaya akan ka zage shi, sai ya ringa bibiyar kalmomin da ka faɗi marasa kyau. Sai ka ji wani yana, "Ai da babanka ne da baka ce masa haka ba, ai da kaza." Kaga ya sami yaro mara wayo kenan. Amma yaro mai wayo in ya zo yin magana, ko da ta karatu ce, zai bibiya, kaga yana ce masa baba, amma kuma yana bashi bulala. Eh, haka zai ce, "Ai baba, ai kaza da ka faɗi ba haka ba ne." Sannan sai ya bashi bulala, amma ta karatu. To dan zaka ga me shi in ma dai ya karɓi gaskiyar ko dai ya girman kai, ba zai taɓa cewa ai ka zage shi ba, shi ya san baka zage shi ba. To amma aka samu yaro mara wayo, sai ta amfani da wa'insu kalmomi miyagu. To in aka tashi, to kawai kalmomin za a kalla in ba a san gaskiyar. To kaga wannan ya nuna cewa Abu Huraira bai biye wa abin da mahaifiyarsa take faɗi ba, kawai shi burinsa ta karɓi shiriya. Sannan kuma in ka duba za ka ga akwai kyawun mu'amala tsakaninsa da mahaifiyar ai. Shi yasa ake so duk lokacin da ka samu matsala tsakaninka kai da iyayenka, kada kawai a'a ka ringa rayawa a zuciyarka, ai nike kan gaskiya, tunda abu kaza shine daidai. Ka rufe idonka gabarin kallon cewa ai iyayenka ne, ka ce kawai kai tunda gaskiya ne haka za a yi. Ba a haka. Tunda in dai dan Allah kake kuma so kake su fahimta, sai ka bi su a hankali, saboda suna da matsayi a wajenka. To kaga wannan ya nuna Abu Hurairah shi ma haka ya bi, dan in ba hakan ya bi ba, da bara a samu ƙarshe mai kyau ba, bara a samu natija mai kyau ba. To kaga wannan akwai nuna kwaɗayi na ɗa da yake yi na shiryar iyaye. Haka kuma ake so duk wani ɗa na gari ya zamanto, ko da iyaye suna kan kuskure ko suna kan ba daidai ba, bi su a hankali. Wani ko sati ba a ba ya taɓa yi min tambaya. Akwai wanda ya taɓa yi min tambaya ko sati ba a yi ba, ya turo min tambayar naji, amma saboda abu ne wanda ya shafi mahaifiyarsa, dole sai ka bi shi a hankali gurin ba shi amsa. Ne ta ƙoƙarin kiransa in same shi don in masa magana daki-daki, kada in ajiye masa audio ya yi irin wani fahimta mummuna game da odiyon, ya je ya saɓa wa iyayensa, aje ba a samu abu mai kyau ba. Haka ne ta yi. Daga ƙarshe dai haka odiyon na ajiye masa, na yi masa bayani mai kyau, na ce abu na farko da za ka fara yi, kuma yadda na ɗan ɗauka ko na fahimta nan, yana ganin mahaifiyar ba a kan daidai take ba, shi kawai rashin daidan yake hangowa. Sai na ce masa abu na farko da za ka yi don ka ribace ta, kyautata mata. Na ce shi ne abu na farko, gaɓar farko da za ka fara yi, kyautata mata. A ce a cikin ‘ya'yanta kakaf ba wanda take jin daɗinsa irinka. Abu na kuɗi, in rashin lafiya ne, in na sutura ne, ce to yi ƙoƙari wannan ƙofar za ka fara bi. Ai na ce in ka bi ta, to Allah zai sanya sanka a cikin zuciyarta. To sannan kuma za ka yi ƙima, musamman yanda ake a yanzu a rayuwa. Za ka kai ne ƙaraminsu amma kai ne babbansu, saboda abin da kake da shi. Kai ne ƙaraminsu, kai ne babbansu. Kaga wannan shine faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, an talidal amatu rabbataha kenan.
Za ka ga wanda ba kowa ba, wanda ke ƙasa ya koma sama. To in ka fara kyautata mata, ai nace daga nan za ka shige ta. Sannan kuma duk da haka kada ka ce a'a, ai tana jin maganarka, ka bi hanya wacce bata dace ba, mahaifiya ce. In ka duba irin mu'amalar da Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa, shi kaɗai ƙa'ida ne, darasi ne. Za ka ga yadda yake masa, yadda yake masa. Kuma daga ganin yadda ya ce zai kore shi, kai ka san cewa a hakan wato ya san yana son sa ne, shi yasa yake masa barazana da zai kore shi. Ya san ba zai so ya bar shi ba ne a matsayinsa na mahaifinsa. To nan kaga wanda zai nuna ma yana masa biyayya. Haka kuma ake so, kamar yadda ai mun karanta a babun baya ko? Eh, mun karanta a babun baya, iyaye mushrikai ne amma za a kyautata musu. An gane, za a kyautata musu duk da cewa ba musulman ba ne. Ba hujja ba ne na cewa a'a, tunda ai ba musulmai ba ne yanzu kawai shikenan komai aka ɗebo a yafa musu. To duk yanda kake takama da addinin, sai kuma Allah kai yayi ma azaba, duk da kai ne akan addinin musulunci. To kaga wannan. Sa'an nan kuma wato za mu fa'idanta a cikin wannan hadisin mahimmancin addu'ar iyaye. An gane, mahimmancin addu'ar iyaye da kuma makusanta da haƙuri akan cutarwa. Mun gane? Sa'an nan kuma a cikin wannan hadisin akwai neman addu'a ga iyaye. Ka nemi a yi wa iyayenka addu'a, ko? Kamar gashi Abu Huraira ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wa iyayensa addu'a. Dan gabar da muka karanta yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ud'ullaha li wa li ummi. Ya ma'aikin Allah, roƙan min Allah da ni da mahaifiyata. Kaga wannan yana daga cikin nau'o'i na tawassuli. An gane, akwai tawassuli da addu'ar mutum na ƙwarai, ka kama kafa da wannan addu'ar. Kamar yadda hadisai da yawa sun tabbatar da haka. Kamar matar da ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Abdullahi ɗan Abbas ke cewa da Ata, ala urika imra'atan min ahli aljanna, hadhihi almar'atu as-sauda أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إني أسرع وأتكشف فدعوا الله أن يعافيني. Abdullahi ɗan Abbas ke cewa da Ata, bana nuna ma mace ‘yar aljanna ba? Sai ce wannan baƙan macen, ba wai da nufin aibatawa ba, ya ce ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce wa Annabi Muhammad, ta ce ya ma'aikin Allah, roƙon min Allah. Ta ce ya ma'aikin Allah, ana kada ni, ina farfaɗiya, sa'annan ina yayi tsiraici, roƙon min Allah ya bani lafiya. Kaga tawassuli ta yi da addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kamar shahararren hadisin mutumin da ya zo manzo Allah sallama ranar Juma'a, yana kan mimbari yana khutuba, yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ana cikin fari, dabbobi sun halaka, jama'a suna cikin damuwa da kishi. Yace da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙi Allah ya shayar da su. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga hannunsa. Marawaicin hadisin yake cewa a sama babu alamar girgije a wannan lokaci, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannunsa kafin ya sauke, girgije, gajimare, hadari ya haɗu a take. Nan ya ce sai da aka yi sati ana ruwa, sai da wata Juma'a ta kewayo, wa'insu suka ce wannan mutumin shi ya ƙara zuwa dai nan, wa'insu suka ce a'a, wani ne.
Sannan yayi kamun kafa, yayi tawassuli da addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya roki Allah, Allah ya juyar da ruwan kan duwatsu saboda ana ta halaka kuma yayi yawa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi addu'a. Kaga wannan shi ma tawassuli ne da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka kamar hadisin da Ukasha, shi ma hadisi ne mai tsayi, wanda farkon hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ke faɗi, yana ba da labarin irin bijirowar da Allah ya masa na tashin alkiyama. Gashi an haska masa an tashi alkiyama. Yake cewa uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-ra'd wan-nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war-rajulan wan-nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun id rufi'a li sawadun azimun ne فظننت أنه أمتي فقيل لي هذا موسى وقومه فإذا سواد عظيم فقيل لي هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عقاب. ثم نهض فدخل منزله فخاض الناس في أولئك فقال بعضهم لعلهم الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال بعضهم لعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله شيئا har dai zuwa ƙarshen hadisi inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa hum alladhina la yastarquna har dai zuwa ƙarshe wa ala rabbihim yatawakkalun aw kama qala ar-rasul. Wato bayan manzo Allah ya ba da labari an bujuro masa da al'ummatai, an bujuro masa kamar gashi an tashi alkiyama, sai ya ga wani annabin mutanen da suke tare da shi ba su fi mutum tara ba, shine ar-rahat. Yace fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahat, daga uku haka zuwa tara. Ai ya ce sai na ga wani annabin ɗan kaɗan tun kiran da yake zuwa ga Allah nan ya zo duniya ‘yan kaɗan ne suka bi shi. Yace nan wani annabin ma ba su fi mutum ɗaya ko biyu ba. Yace kai wani annabin ma ba kowa tare da shi. Yace fara'aytu nabiyya wa laysa ma'ahu ahadun. Yace na ga wani annabin ma ba kowa tare da shi. Aka ya zo duniya ya ƙara da'awar ba wanda ya karɓi musulunci. Yace id rufi'a li sawadun azimun. Yace kawai sai aka ɗago min wani dandazo na jama'a. Ka san haka in kana nesa, jama'a suna can nesa, yawa za ka ga kamar alamar mutane ne dandazo suke tawowa kafin su ƙaraso. Nan ya ce ina ganin wannan jama'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa zanantu annahum ummati, sai ne zaton su al'umma na ne. Yace faqila li, sai aka ce min haza Musa wa qaumu, ai wannan Annabi Musa ne da mutanensa. Sai ya ce fa idza sawadun azimun, sai ga wani dandazo ɗin nan mai girma wanda ya fi na farko. Sai ya ce faqila li, sai aka ce da ni hadhihi ummatuka, aka ce wannan ce al'ummarka, wa ma'ahum 70,000, a tare da su akwai mutum 70,000, yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala iqabin, za su zo su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Suna zuwa, Allah ka sa mu daga ciki. Su ba za a yi musu bincike ba, kawai suna zuwa babu uquba babu hisabi, kawai 70,000 cikin al'ummar Annabi Muhammad. Sai bayan manzo Allah ya tashi ya shiga gida, sai sahabbai sai suka ringa canki in canka. Sai wayan suka ce kai, suka ce la'allahum alladhina sahibu rasulallah, kai mai yiwa fa wayannan 70,000 din da za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba, mai yiwa su ne sahabban manzon Allah. Kaga hatta sahabbai sun san suna da muhimmanci a wajen Allah, su karan kansu sun sani. Shi yasa sai wayan suka ce tayyu fa su ne wayanda suke sahabban manzon Allah. Wa'ansu shashin su kuma ya ce a la'allahum alladhina wulidu fil Islami, tayyu wa'annan 70,000 din da za su shiga aljanna Babu hisabi, babu uquba. Tayyu su ne wanda aka haife su cikin musulunci. Walam yushriku billahi shay'an, ba su haɗa Allah da wani ba. Kaga wannan falalar tauhidi kenan. Shi yasa duk abin da bawa zai wa Allah, kai ya sake ya samu matsala fannin tauhidi. Sabo ka saba wa Allah. Shi yasa ranar alkiyama za a zo da mutum, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai duba zuwa ga hannunsa na dama, kawai ba abin da zai gani face tarin zunubinsa, hannunsa na hagu, gabansa, bayansa, iyaka ganinsa saɓan Allah ne. Allah ya tambaye shi, shin yana da wani kyakkyawa ne a wajen Allah? Ce ai ina, shi ba shi da wani kyakkyawa. Sai ya saddakar Allah zai masa azaba. Allah ya umarci mala'iku su ɗauko wani envelope, wani ɗan ƙwanso, a buɗe a ɗauko, a sa shi akan tafin sikeli. Ana sawa sai wannan abin da ke cikin envelope ɗin nan la ilaha illallah ne, tauhidi ne. Sai duk ya rinjayi wa'ancan manya-manyan zunuban da ya yi. Kaga shi yasa ake so duk inda zaka kai, bai yi wa Allah shirka ba, ya kiyaye haƙƙin Allah. Allah ka ba mi ikon kiyaye haƙƙinka. To nan kaga sai suka ce tayu su ne waɗanda aka haifa cikin musulunci, ba su haɗa Allah da kowa ba. Suka ambaci dai abubuwa, sai suka tashi. A'a, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, suka bashi labari. Kotun koli kenan, duk inda aka je yawa nan za a cike ko duk yanda nan ka kai sai ka je nan ne kotun koli. Inda aka faɗi shine, inda kuma ba a faɗi ba canki in canka ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka bashi labarin abin da suka faɗi, sai ya ce su ne waɗanda ba sa neman a yi musu ruƙiya, ba sa nema. An gane, duk da neman halal ne. Idan ba su da lafiya ba sa kiran wani ya karanta musu addu'o'i ko ayoyin Allah, wai saboda tsabar dogaransu ga Allah. Gani suke duk da fa neman fa ba shirka suka yi ba, amma gani suke yi kamar kai ɗin kamar ka gaza su gaya ma kai musu wani abu, sai dai su ɗin su gaya wa Allah, sai dai su ɗin su gaya wa Allah. Amma nan gani suke ɗin kai su nema kai ka gaya wa Allah ɗin kamar wani gazawa ne su a fahimta su fa a dogaran su wa Allah ɗin. Shine humul ladina la yastarquna. An gane? Sa'annan kuma ba sa sakiya lalas, shine a sa ƙarfe a wuta in ciwo ya wannan cususus, an gane, ba sa wannan. Sa'annan ba sa camfi, suna dogaro ne ga ubangijinsu. To sai Ukashatu bin Muhsin, wanda shine mahallin shahid na wannan hadisin da muka kawo, sai ce ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Yace ya ma'aikin Allah, roki Allah ya sa ni daga cikin su 70,000 din. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama take ce Ukasha, anta minhum, kai din kana daga cikin su. Thumma qama rajulun akhara faqala ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama sabaqaka biha Ukashatu. Eh, ai ya ce Ukasha ya rinjaye ka. Eh, nan wani mutum ya tashi, shi ma ya ƙara tashi. Nan malama suka ce saboda kada wani munafiki ya tashi shi kuma, shi ma ya ce ya Rasulullah, udu Allah an yaj'alani minhum. Shi yasa sai manzo Allah ya kulle wannan ƙofar. Nan malama suka ce manzo Allah sallama ya san Ukasha yana daga ciki ne, Allah ya sanar da shi, shi yasa ya gaya masa. Suka ce wani mutumin kuma da ya tashi, ka ce shi ba a da tabbas a ce wane ne ko a ce masa munafiki, shi yasa ba aka ce faqama rajulun akhara. Eh, shi kuma sai manzo Allah ya faɗi abin da shi ma mutumin ba zai ce wannan ba, ko aka toshe ƙofa, kaga saddu zari'a kenan. Eh, to sai aka ce wannan ya riga ka, ya rinjaye ka da wannan abu.
To kaga a cikin wannan hadisin, kaga shi ma Ukasha cewa ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhu. Ya ma'aikin Allah, roƙi Allah ya sa ni daga cikin su. To kaga a nan shi ma Abu Huraira cewa yi da ya ce fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama fa qultu, ya ce na bawa annabi sallama labari cewa mahaifiyata ta musulunta, sai kuma nace ud'u Allah li wa li ummi, roƙon mun Allah ni da mahaifiyata. To kaga wannan malama suka ce akwai ishara na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi ake roƙa ba, a'a, cewa ake shi ma ya roƙi Allah. Karantawar sahabbai kenan. An gane, karantawar sahabbai kenan, kamar yadda waccan mata da ta zo tana farfadiya, ai cewa ta yi ud'u Allah an yu'afiyani, roƙon min Allah ya yaye min. Haka kuma manzo Allah ya ce in kin yi haƙuri kina da aljanna, in kuma kina so in miki addu'a to shikenan, amma in kin yi haƙuri aljanna. Sai ta ce ta zaɓi aljanna, amma a roƙa mata Allah in ta farfaɗiyar kada ta yi fitar da tsaraici. Kaga haka shi ma wanda ya zo ana cikin farin, kaga cewa yi manzon Allah ya roƙi Allah. To kaga irin waɗannan abubuwa in mutum ya kula zai fahimci cewa eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a bashi matsayin Allah. Shi yasa ko zuwa mutum ya je yayi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ringa yi kamar yanda jahilai suke ba cikin al'umma. Sai kaga mutum ya je nan yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bukatunsa, ya manzan Allah, yi mana kaza, ba mu kaza. Amma ga sahabbai mai suke cewa? Roƙan mana Allah. Haka sahabbai suke cewa roƙan mana Allah. Amma yanzu zaka ga ma ba ma annabi ba, zaka ga wani kawai za a ce ai wannan waliyi ne, sai ya je kabarinsa. Nan akwai wanda wallahi a kasuwa ɗan Najeriya ne, ya je kabarin wani shehu yana gaya masa cewa fetur ya yi tsada, Allah ziyara ta yi wannan shehi, fetur ya yi tsada, kai mana kuma kai mana. Kaga wannan duk rashin fahimtar addinin musulunci. Wanda yake musulmi, musulmi na ƙwarai, wanda ya fahimci addini, baya zuwa wanda yake cikin kabari ya ringa gaya masa bukatunsa. Gashi sahabbai lokacin da manzo Allah ke da rai, in suka je wajensa cewa suke ya roƙan musu Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga akwai haka cikin wannan. Sa'an nan kuma hadisin nan yana nuna juriya da shanyewa na abin da ake samu na zancen iyaye da kuma haƙuri akan haka. Tunda ai Abu Huraira mahaifiyar tasa in ya ce ta musulunta, ai tana faɗin kalmomi marasa daɗi, amma sai ya shanye, sai ya haƙuri saboda mai mahaifiyarsa ce, har tana suka game da addini. An gane, tana suka game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma haka yayi haƙuri. Daga ƙarshe kuma ya tafi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, har kuma ya nemi Annabi sallama yayi addu'a, har manzon Allah yayi addu'a, kuma Allah subhanahu wata'ala ya amsa. Sa'annan a cikin hadisin abin da za mu fa'idanta da shi shine da'awa zuwa ga Allah wajibi ne. Mun gane, wajibi ne na malama da kuma waɗanda suka san abin da suka sani, wajibi ne. Shi yasa ina ganin su baba suke fita. Wajibi ne, an gane, a yi da'awa, a yi kira zuwa ga addinin musulunci. Kawai kakka zauna ka ce ai tunda kai ka gane, ga ƴan uwanka mutane suna cikin karkara, maguzawa ne, ba su karɓi addinin ba, ka shantake. Inda haka sahabbai suka yi, mu ma samu addinin. Sahabbai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, yaɗuwa suka yi a duniya. Akwai waɗanda har Afirka sun zo, ba su zauna ba.
Akwai inda har Afirka sun zo a tarihi, haka suka ta yaɗa addinin Allah. Kaga sun yi amfani da wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ballighu anni walau aya. Duk da yake ballighu anni walau aya, wa'yansu marasa fahimta sukan kafa hujja da wannan in an yi musu nasiha cewa ku bai kamata ku ringa da'awa ba, saboda akwai waɗanda su karan kansu ba su fahimci ilimin ba, ba su fahimci addinin ba. Sai ka ga musamman a social media kawai mutum ya kafa kyamara, aya in zai ja baya iya janta daidai. Ka sa akwai kuskure na cewa wannan kai ka sani kuskure kai, akwai kuskure na kawai kana jin mutum ka san jahili ne, kuma su ne suka fi yawa. Sai su zo su sa kyamara si tewa Alƙur'ani da hadisai ɗiban karan wannan karan mahaukaciya. Idan an musu nasiya cewa a'a, ku je ku fahimci addini ku karan kanku, ku je ku fahimci abin da za ku kira zuwa gare shi ku karan kanku, sai su ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ballighu anni walau aya, ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ne. Wai in ka san aya ɗaya sai ka yi ai da'awa. To shikenan, amma ɗauke shi a haka, mu ɗauka a haka da Allah. Shin wannan hadisin yana ɗauka cewa kai ma ka fito ka sa kyamara kai ma ka zama malami? Ai hadisin baya nuna haka. To ka san aya ɗaya, ayar da take magana akan alwala, ka ɗau hadisin haka. To ka san ayar da take magana akan alwala, shin ya halatta ka yi magana akan wankan janaba? Kaga ai ba shi halatta, tunda ai ba ayar bace ko? Ballighu anni walau aya. Ayar da take magana akan kasuwanci, shin ya halatta ka yi magana akai akan kasuwanci, tunda kai ayar alwala ai ka sani ko? Kaga sai ka tsaya kenan iyaka wannan ayar. To amma su fa ba haka ba suke ba, zuwa suke kaga mame shi ya tunkari mas'alar da wallahi ko malaman baya wallahi shayinta suke, tsoronta suke, shakkarta suke, sai ya zo ya kutsa, ya ta hauka, ya ta jahilci. Idan an yi magana kuma ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi ballighu anni walau aya, ko da aya ɗaya ne. Bai fa san abun ba ya kutsa. Sannan kaga ko da an ce ai kira zuwa ga addini, an gane akwai abin da kai karan kanka in za ka yi wa kanka adalci bai kamata ka sa baki ba, kai karan kanka. Su da yawa akwai wa'insu abubuwan idan aka zo min da su wala ba na sa baki, saboda ba fanni na ba ne. Yau yau ɗin nan ne waya da wani abokina, tare muka yi jami'a da shi, ajin mu ɗaya. A wannan yake Adamawa, ajin mu ɗaya da shi, tare muka yi jami'a har muka gama. Na kiransa akan wani lamari yau, sai ya ce ai Allah ya muku kaza kam, ai kukan ai kai Alkanawi kaza kaza kaza. Yana gama sai na ce eh haka kace. Sai na ce ai kai abin da Allah ya baka ni bani da shi, kuma ko yanzu aka kawo min wannan ɓangaren naka wallahi ba zan yi shishige ba, saboda ya ƙware shi kuma a ilimin rabon gado ya ƙware. Sai ai na ce masa kowa akwai inda Allah ya ajiye shi. Ai na ce kaga in aka kawo min gado aka ce na raba, wala ba zan kutsa ba. Wannan shine magana gaskiya. Eh, san ba zan kutsa ba, kuma ba zan ce a ai an karantar da ni a jami'a na yi jarrabawarsa, ai na ci jarrabawa, kawai shikenan na kutsa in ce ai zan raba gado. Shine ƙa'ida kuma shine adalci. Duk da cewa ba ka iya cewa ai ba ni da na cewa a kai, Eh, akwai na cewa amma ni na san karan kaina, kuma shine adalci. Ƙila ma ka iya cewa na ma iya buɗe littafi in ce zan karanta saboda an karantar da ni ma. Amma dai a ce kawai a kawo min a ce zo nan ka raba ka wannan, a'a, zan ce a je gurin suwa ne, shine adalci kuma. Amma za ka ga wayansu komai kutsawa suke. Kai da ka karanta abin kana jin me shi yana bayani, ka san wallahi bai fahimce shi ba, ka san wallahi bai gane ba, ka san wallahi bai karance shi ba. Amma ya kutsa yana ta magana a kai. In an yi magana ya ce ballighu anni walau aya, wai haka manzon Allah ya ce. To kaga duk da cewa a wannan hadisin cewa ai kira zuwa ga Allah wajibi ne kuma wazifa ne na annabawa, wanda bai karɓi addinin musulunci ba a bijiran masa da addinin musuluncin kamar yadda Abu Huraira ya yi wa mahaifiyarsa, wanda kuma yake musulman ai kiransa zuwa ga ya gyara addinin musulunci shi ma wajibi ne. An gane wannan kenan. Mun gama da wannan babin ardul Islami alal ummin nasaraniya, mun gama ko? Eh, mun gama da wannan babin. Sai babi na gaba, za mu iya ƙarawa? Eh, za mu iya ƙarawa? Na'am, ko dai lokaci ba zai ishe mu ba? Eh, to ina ganin mu ƙara maimaitawa sai mu bar shi haka. Malam ya ce babun ardul Islami ala al-ummi nasaraniya, babun da zai yi magana akan ardul Islami, tallata addinin musulunci, bijirar da addinin musulunci ala al-ummin nasaraniya, akan ma ga mahaifiya Kirista. Mun ce wannan tarjamar da Imam al-Bukhari yayi zahirinta ya nuna mahaifiyar Abu Hurairah Kirista ce, haka zahirin tarjaman babin ya nuna, saboda wannan hadisin kawai ya kawo. Malam ya ce haddathana Abul Walid Shihab bin Abdul Malik قال حدثنا إكرمة بن عمار قال حدثني أبو كثير السحيمي قال سمعت أبا هريرة يقول، يتي ناجي أبو هريرة ينا تشيوا ما سمع بي أحد، باب ونوان جي زي جبتونا، shine ma sami'a bi ahadun, babu wani mutum da zai ji batuna, yahudiyun ba yahude ne, wala nasraniyun ko kuma ba nasare, illa ahabbani, face ya so ni. Yace inna ummi kuntu uriduha ala al-islam fata'aba. Yace lalle mahaifiyata na kasance ina bijiran mata ga addinin musulunci, ina so ta yi musulunci, tana ƙi. Faƙultu laha, sai na ce da ita ta musulunta kenan. Fa'abat, sai ta ƙi. Fa'ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai na je wa annabi sallallahu alaihi wasallama, faƙultu, sai na ce ud'u Allah laha, ya ma'aikin Allah, roƙon mata Allah. Fada'a, sai manzon Allah ya roƙa mata Allah. Fa'ataituha, sai na je mata, wa qad ajafat alaiha albaba, haƙiƙa ta kulle ƙofa gare ta. Faqalat, sai ta ce bayan ta buɗe kenan, ya Aba Huraira, ya kai Abu Huraira, inni aslamtu, haƙiƙa lallai ni na musulunta. Fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, sai na bawa annabi sallallahu alaihi wa sallama labari. Fa qultu, sai na ce ud'u Allah li wa li ummi, roƙon muna Allah ni da mahaifiyata. Abu Hurairah ya gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allahumma abduka Abu Hurairah wa ummu, Allahumma abduka Abu Hurairah wa ummu, ahibbahuma ila nas. Allah, bawanka Abu Hurairah shi da mahaifiyarsa, ka soyar da su zuwa ga mutane, ka sa mutane su so su. An gane, shine ka soyar da su zuwa ga mutane.
Wato ma'ana ka sa mutane su so su. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wannan addu'ar da Abu Huraira ya nema Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wato a daidai wannan akwai gabar da ya kamata mu yi magana, amma ba mu magana ba, na ƙara hango ta cikin babu. Wannan hadisin ya nuna, ko in ce cikin hadisin na hango ta, amma ba mu magana akan ta ba. Wannan hadisin ya yi ishara akan hidayatul irshadi wal bayan da kuma hidayatul tawfiqi wal amal. Hidaya shiriya guda biyu ce. An gane, shiriya guda biyu ce. Ainan Abu Huraira ya ce inna ummi kuntu uriduha ala al-islami fata'aba fa qultu laha fa'abat. Kaga wannan ya nuna yayi kiranta, ya bayyana mata addinin musulunci. Wannan hidaya ce, hidayatul irshadi wal bayan kenan. Yayi mata bayanin kyawun addinin musulunci, yayi mata bayanin tsarin addinin musulunci, ya tallata mata addinin musulunci. Wannan shiriya ce. Ya shiryar da ita ko ya nusar da ita, ya nuna mata addinin musulunci, amma kuma gashi ba ta aiki ba. Sai kuma inda yake cewa faƙultu, ya ce fa'ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama faƙultu, sai na je wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na ce masa ud'ullaha laha, fada'a fa'ataituha wa qad ajafat alaiha albaba faqalat ya Aba Huraira inni aslamtu. Kaga sai ya ce sai na je wa Annabi sallallahu alaihi wasallama na ce yayi mata addu'a. Sai manzon Allah ya roƙi wa? Ya roƙi Allah wanda hidayatut tawfiqi wal amal a hannunsa take. Allah kenan ko? Kaga shi ke shiryawa, hidaya ta datawa da kuma ka karɓa abin kai aiki da shi. Shi yasa sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roƙon mata Allah, shi ya gama nasa. Kaga wannan zai fassara ma ayoyin nan guda biyu. Faɗin Allah innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, da kuma wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Wanda bai fahimci Alqur'ani ba sai ya zaci sun ci karo, babu cin karo. Wannan cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryawa zuwa tafarki madaidaici, kana yin bayanin sa ko kana faɗin kyawun hanyar musulunci kaza ne, wannan duk shiryawa ne, musulunci kaza ne. Amma kuma me shi ya karɓa ya aiki da shi, to wannan na Allah ne. Shine innaka la tahdi man ahbabta kenan. An gane, kai baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai cewa Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Kaga shi ma Abu Huraira yayi hidayatul irshad wal bayan, ya nusar da ita, yayi mata bayani, amma ya gama nasa. Amma cewa ta karɓa ta aiki, aiki na Allah ne. Shi yasa ya ce wa manzon Allah ya roƙan mata Allah. An gane, kaga Allah kuma sai ya shiryar da ita kuma. Shine wannan gabar da nace akwai ishara gare ta cikin wannan hadisin. Duk abin da muka yi daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ne Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.